Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, gami da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zuciyar Mutum Birninsa, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa, ni kuma Hamza Gambo Umar zan karanta muku shi. Zuciyar Mutum, kashi na 1. Sunkuye nake a gindin famfon bayan gida ina wanke kayan kashin ƙanina Nazir. Safiya ce mai tsananin hazo wanda matsanancin sanyin watan Fabrairu ya haifar. Ina sanye da ruwan bulan siket mai faɗi da farar suweta mai dogon hannu. Kaina naɗe cikin hular sanyi mai fuska irin ta yaran goye. Sanyin da ke kaɗawa na ƙarfe 6 safiya da sanyin ruwan da nake wankin da shi, shi ya haɗu ya haifar min da toshewar hanci. Can an jima sai kaɗuwa haƙura kaf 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 kamar ana kaɗa cokali a tsakaninsu. Don haka na miƙe a galabaice na juya hagu da dama. Kana na mai da ranannin idanuna da suka ƙanƙance cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zuwa hanyar cikin gida. Na tabbatar babu kowa, ba mai kallo na, babu motsin su Ilyas 'yan rahoton mami, waɗanda nake da tabbacin yanzu suka yi juyin farko a baccinsu. Sai na tsame hannuna na koma ƙarƙashin bishiyar gwaiba da ke nan bayan gidanmu na kwanta. Na cure na dunƙule waje ɗaya kamar curin alkaki. Jikina na kaɗuwa, hannaye na biyu na haɗe na tura a cikin rigata, hawaye na ɓalɓala. Wani ɓangare na zuciyata ya ce, bai kamata ki kuka ba Sakina, inda sabo ya kamata a ce kin saba. To ana sabo da wahala ne? Rai dangin goro ne, yana buƙatar hutu, ko da ku a ce jikin na ƙarfe ne, balle jiki na jini da jijiya da tsoka, wanda jini ke zagayawa a cikinsa. Na tambayi kaina, shin haka sauran yara tsararrakina da nake gani a makaranta suke rayuwa a gidan ubansu? Shin da gaske ne abbanmu ne ya haife ni ko kuwa lagigi ce kamar yadda mami ke cewa? To idan ba abbanmu ba ne ya haife ni, me yasa ake kirana da sunan shi a makaranta? Idan shi ya haife ni, me yasa ake bambanta ni da sauran ƙannena? Dan kawai mamana ba ta nan? Ƙwaƙwalwata ta cunkushe, tunanina ya zurfi, haka kukana ya tsananta, hawaye ya haɗe da majina, har sautin kukan baya fita sosai. Wataƙila hakan ne ya sanadiyar da ban ji tahowar mami ba, sai tsawarta da azababbar ƙwashinta mai shiga har cikin ƙwaƙwalwata ya dusan mini da ji da ganina na wucin gadi. Ta kama hannuna duka biyun, ta murɗe tana ci gaba da ranƙwashina. Na yi ƙara don azaba, cikin kuka na ce, ki haƙuri mami, ba zan sake ba. Ta ce, ko ubanki bai isa yau ya bani haƙuri ba. Ashe gaskiya Ilyas ne, idan na saki aiki barci kike a gindin bishiya. A yi magana ki ce a yi haƙuri, da bana haƙuri da ke, da tuni na kaɗa ki duniya kamar yadda na kaɗa uwarki. To daɗinta kina yi mini amfani, don haka ya zame min dole in yi haƙuri da ke, amma ba zan ɗauki wannan sakarcin ba. Ta saka min kunne na ta hankaɗa ni iya ƙarfinta, na bugu da bishiyar da nake jingine da goshina. Kafin ki ce me wannan, goshi ya haye ya yi sintim. Na kai hannuna duka biyan na dafe goshin ina kuka mai ban tausayi. Kwalar riga ta mami ta ja ƙiyi har jikin famfon, kana ta jawo kwandon kayan wanki, ta ƙaro wasu. Duk rabi na Nadiya da Ilyas ne, sai ‘yan kaɗan na Abba. Ta dube ni a gausashe ta ce, mintuna 30 na baki, ki wanke su fes, ki ɗauraye ki shanya, ki ta fifita su har sai sun bushe. Ga doya can a kicin, ki feraye ki ɗora, idan ta dahu ki kirɓa mana sakwara a turmi kafin Adama ta zo ta yi miya, dan ba zan iya cin jagwalgwalanki ba. Kina ji ko ba kya ji na? Na ɗaga kai da sauri kamar in ce, mami makaranta fa, yau ba za ni ba? Na ji wa kaina tsoron al'amarin da hakan zai jawo da rankwashin da ke azabta ni wanda ban san lahanin da yake min a cikin ƙwaƙwalwata ba. Na duƙufa wanki ba ji ba gani, na nemi sanyin da nake ji na rasa, zuciyata ta ƙeƙashe. Ina cikin shanya na jiyo hayaniyar su Nadiya suna fita don tafiya makaranta. Na zo bayan bishiyar goba na raɓe ina leƙen su, hawaye na ci gaba da kwarara a idona. Na kai bayan hannuna ina share idon nawa. Daga inda nake raɓe na jiyo Nadiya na cewa da Safinatu, yau su walagigi an gamu da fushin mami. Safina bata ce komai ba suka fita. Har suka gama ficewa ban gama dawowa hayyacina ba daga azabar zugin rankwashin wadda take a matsayin mamana. Na fara kirɓa sakwara kenan Adama mai aiki ta iso. ‘Yar ƙabila Itsekiri ce, ba tun yau ba nake jin tsoron Adama, ba dan komai ba sai na munin halittarta. Baƙa ce wuluk, guntuwa amma ba wada ba. Mai nanannen hanci, idanunta mutsi-mutsi kuma jajaye. Ban san me ya kai ma mai ɗauka Adama a matsayin mai aiki ba.
Sai dai ga yadda na fahimta wani ɓoyayyen aminci ne a tsakaninsu, ba aiki kaɗai Adama ke yi wa mami ba, tana nemo mata asirai a tsibirinsu da tsibbace-tsibbace kala-kala a garinsu Bayelsa, waɗanda ake ɗirka wa abbanmu yana ci. Ina ji ina gani don ba tsorona suke ji ba, balle su ɓoye wai don ganin idanuna. Ganin irin riƙon sakainiyar kashin da wulaƙancin da mami ke min, ya sa Adama jin tausayina da son jana a jiki, wanda ban ga dalili ba a matsayinta na aminiyan mami. A kullum in tana aiki, nakan ganta da wani tsumma ƙunshe da wani abu wanda take shaƙa lokaci-lokaci. Idan kuma ta shaƙa za ta yi ta aiki da kuzari babu gazawa. Daga ƙarshe in ta gama aikin, zubewa take a korido ɗin kicin ta yi ta barci har sai mami ta tashe ta, ta ce ta tafi bas kwata. Ina tsoron Adama, ita kuma tana so na, ba don komai ba sai don ba ta min kama da mutane masu ɗauke da alheri. To yau ma kamar kullum, tana shigowa maka haɗa idanu, ta yankwane fuska kamar zakanya, wai ita a nufin ta murmushi ta yi min. Ne saurin kau da kai, ta ce, "Sakina, Sakinatin Abba." Ban amsa ba, ta soma kiciniyar ɗora sanwa tana cewa, "Yau muguntan mami ko makaranta bata bari kin je ba?" Ni dai ban amsa ba, sai jibgar doya nake tun ƙarfi na kamar Allah ya aiko ni, har da haɗawa da tsalle, wai dan dai in samu sakwarar ta haɗa jikinta, amma yawan doya ya sanya kamar ba jibgarta nake ba. Ta juyo ta dube ni ta yi dariya cike da tausayi. Ta soma taku tana matsowa inda nake. Ta ja kujera ya tsugunne, ta zauna ta sassauta murya ta ce, "Da za ki bi shawarata, da kin gudu wajen mamanki kin huta. Dubi irin kyawun da Allah ya miki, wanda bai wa kowa a cikin gidan nan ba. Ki zauna mata uba tana azabtar da ke? Ai yanzu an daina wannan zamanin. Abu ne da ake yi a can wani ƙarni a baya da ya shuɗe, amma ba a wannan ƙarni na 'yancin kai da muke ciki ba." Na bi ta da kallo galala, ina tunanin ko ba ta da hankali ne. Matar da ta tsige ni a nono, ta dan ƙofar da ni a hannun matar uba, da daɗi da ba daɗi na rayu da ita har na kawo wannan manzalin shekaru 12 ba ta waiwaye ni ba, ko da ziyara ne, ita ce wacce zan bi? Alhalin ba ta ƙaunata, tunda ta iya ta bar ni tun ina bakin nono, ba ta ƙara waiwayata ba. Ni ma zan ci gaba da haƙuri, in ci gaba da rayuwata a haka, tunda dai wuya ba ta kisa, da tana kisa, da tuni ta kashe ni tun ina mai tsitsiyata. Tukunna ma, ina da kuɗin motar da zan je Libya in nemo Sakina, wadda ta tafi ta barin tun ina da shekara 1. Yanzu haka ma ta manta da kamannina. Ni ma ban san ta ba, ban san kamanninta ba, sunanta kawai na sani a bakin abbanmu inda ya ce sunanta ne aka saka mani. Magana nake a zuci ni kaɗai kamar zarariya. Ban san cewa a fili nake yi ba. Adama ta kafe ni da jajayen marimarin idanunta ta ce, "Zuwa Libya da neman mamanki ba wahala ba ne. Abbanki yana da adireshinta, kuɗin jirgi kuwa sai in baki so ba. Ke baki san mami kurciya ta yi mata ba, ta koma ƙasarsu ta kuma dawo da abban ku sadakin shi?" Na saki baki ina kallanta. Na buɗe baki da ƙyar na ce, "Ke wa ya gaya miki?" Ta yi dariya sosai, ta kai hannu ta bugi ƙirjinta. "Ni ɗin nan ni na binne asirin da hannuna a makabarta. Sakina ki yi haƙuri. Allah ne ya sanya min ƙaunarki, shi yasa nake gaya miki. Ki yadda ina ƙaunarki, ki tsirar da rayuwarki, ki tafi inda za ki huta. In ba haka ba mami za ta lalata miki ƙuruciya. Babu ɓarɓashin imani a tare da ita. Idan ba ta lalata ki ta hanya azaba da wahala ba, za ta sabota ki da asire-asirenta kamar yadda ta sabota duk wani da ya shafi abbanku. Ta sha gaya min ba ta ƙaunarki. Ke kaɗai kika rage mata, ba ta son ki, ba kuma ta son ki samu gadon abbanku. Sakina ki nema kanki gata, ki tsayar da rayuwarki. Zan ranta miki kuɗin jirgin zuwa Libya, in kin je ki aiko min." Cikin tashin hankali da tsorata gami da tsanarta gaba ɗaya ita da mamin na ce, "Babu inda za ni, duk abin da ya faru da bawa da sanin Allah, nan ne gidan ubana, don haka ba ni da wani gata da ya fi nan. Dabara ta ko taki ba za ta iya fishe ni daga abin da Allah ya hukunta a kaina ba, kuma inda rai wata rana za nan in ga mahaifiyata. Ki daina gaya min wani al'amarin ku ke da mami, babu ruwana, ba na son ji can a tsakaninku. Ba na neman taimakon kowa sai Allah, don haka riƙe kuɗinki, babu inda za ni, nan ne gidanmu, ba ni da inda ya fi shi, don haka ki daina jin tausayina, ba a kan ƙaya nake ba." Ta yi murmushi ta miƙe ta karɓi taɓaryar daga hannuna. "Kawo sakwaran in ƙarasa miki. Ba zan daina tausaya miki ba Sakina. Bari na ƙarasa miki kafin ta zo ta kama ƙwarzabarki." Ba musu na sakan mata. Jikin kabinet na koma na jingina, na rintse idanuna. Tunanin abubuwan da na fahimta game da ni kaina ke damun filla-filla. Na fahimci ni Sakina, I'm leading an incomplete life. Duk da ina tare da mahaifina yana ƙaunata sama da komai a duniya.
To amma ƙaunar bata amfana ni da komai ba, tunda ba ta da fawa ɗin da za ta fitar da ni daga halin ƙuncin da nake ciki a gidanmu. Ƙaunar uba ba ta da tasiri, musamman in babu uwa a tare da ɗa. Ita ce ta san ciwonka, ita ce za ta tsaya ta san me kake ciki, ita ce kaɗai za ka iya gaya wa your inner feelings, meye matsalarka, me ke damunka. Ita ce za ta tsaya akan tarbiyyarka da rayuwarka, wanda ni duk ban samu wannan ba. Ita ce kaɗai za ta yi maka soyayya mara algus, sai ko uban da ya haife ka, ta yi aiki da ƙarfi da lafiyarta domin amfaninka. Kenan ni Sakina na rasa wani bigire ko bango, kuma majingina mai muhimmanci ga ɗan adam, musamman ɗiya mace. Ku dakace mu a nan zuwa cikin kashi na biyu, wanda zai zo a gobe da yamma insha Allahu. Kada ku gaza wajen ba mu ƙarfin gwiwa ta hanyar yin comment, liking, tare da faɗa mana ra'ayoyinku a game da wannan sabon labari da muka soma. Mun gode.